Kaduna, Kaduna.
Sallama zan wa mutan Kaduna baki ɗai. Ga fasako na Halima na riko ɗaiɗai. Kun gwamna na Kaduna zan faɗi daidai. Ga Uba Sani ba za mu raina oga ba.
Kaduna.
Dan ba ma ɗibi ruwan mu babu guga ba.
Kaduna.
Guguwa mai rikitar da 'yan maza ta zo. Ga kujerar gwamnan Kaduna gungwarzo. Sai ka maimaita kan Kaduna mai kwazo. Ayyuka kai ta zuba su ba da wasa ba.
Kaduna.
Sannan gwamna na Kaduna ba irin nau ba.
Kaduna.
Kai kake taka rago ta sama kayi. Kai takwas sai mun sha ruwan mu mai sanyi. Muna da babban jirgin da ke jidan bayi. Shi kiɗan manya za a ji shi mai nauyi.
Kaduna.
Yi kwanci ka za ki kyankyashe koyi.
Kaduna.
Kaga ɗan malam malami mazan fama. Mai dubin al'umma hagunsa ko dama. Sannu babban bargi wa gagaran koma. Sannu ɗan zaki sun sake ka ka girma.
Kaduna.
Kaga tsawa mai ratsa kunnuwan kurma.
Kaduna.
Ko ina alkhairin kake biyau ya je. Kai takwas kowa ya aminta yardaje. Wanda zai kushe shirin ka za a wajaje. Murzakan nan naka gwamna murjajje.
Kaduna.
Wanda zai ganganci kira shi daujajje.
Kaduna.
Wannan ce sabuwar waƙar Tijjani Gandu wanda ya sake ta, wanda ya yi wa Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna. Tijjani Gandu dai wani shahararren mawaƙi ne wanda da a kwata-kwata ma ba a san sa ba, inda yanzu liyafarsa da kuma linƙafarsa take ta zagaye ko'ina faɗin Najeriya baki ɗaya. Tijjani Gandu dai yanzu shi ne ake jin waƙarsa fiye da ta Dauda Kahutu Rarara, wanda shi kuma a shekaran baya 2015 da ya ba da gudunmawa wajen hawan shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, da ya zo ya ƙara ba da gudunmawa wajen hawan shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Sai dai bisa ga yanayi da kuma rashin jin daɗin mulkin nasu, inda ya jawo masa cikas da kuma ci baya a waƙoƙinsa. Haka zalika shekarar 2026 wadda muke ciki da shi Tijjani Gandu ya gwada faɗaɗa harkokinsa da kuma baza liyafarsa, inda ƙwarai da gaske yanzu ana jin waƙoƙinsa. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku game da shi waƙoƙin Tijjani Gandu. Sannan za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya. Kada ku manta, ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan idan Tijjani Gandu kuke yi.